Wallahi Najeriya, abin mamaki ba zai taɓa ƙarewa a ƙasar nan ba. Kotu ta yankewa wani yaro ɗan shekara 17 hukuncin kisa saboda an kama shi da laifin ya yi satan kaza a gidan gona kenan na kaji. Kotun dai a Osun State take, watan Osun State High Court kenan, a yanda ta ke tuhuman yaro ɗan shekara 17 mai suna Shehun Oluwakere wanda aka yanke mishi hukuncin kisan nan. A iyayensa sun fito suna ta kuka a kafafen sada zumunta da kuma wani hira da suka yi a wani gidan podcast inda suke roƙon gwamnan ya shiga maganan, kuma Allah ya sa shi gwamnan nasu ya saurari magana. Amma mu ji bidiyon nan nasu.
Sentenced to death by hanging in Osun State for stealing fowl. It's on Google. You can search for it.
Ọmọ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà, mo rìnrìn àjò kan ní ọdún kan, mi mọ̀ pé mo lè padà délé ni wọ́n gbé mi lọ. Nígbà tí mo débẹ̀, bórí mi ṣe tó mo ní tó tí ìrìn àjò yìí bá ti ẹ̀pin síbi, ṣùgbọ́n kọ́mọ mi ó sá jáde Peter àti rìndé lórí ọ̀rọ̀ yìí o, ọmọ orílẹ̀-èdè Nàìjíríà.
Àwọn ọmọ yẹn pé.
Ba da jimawa ba kuwa sai gwamnan ya ji labarin da ya faru. A cikin gaggawa shi gwamnan ya sa Attorney General nasa da kuma Commissioner of Justice su je su yi bincike akan abin da ya faru, a yanda gwamnan ya dakatar da wannan hukuncin kisan da kotun nan ta ɗauka saboda a kashe yaron ɗan shekara 17 da ya yi satan kaza.